Jama'a, assalamu alaikum. Ina masu zagin Hadiza Gabon, ku zo nan za mu yi meeting. Na rantse da girman Allah, zagin Hadiza Gabon babu abin da zai baku, babu riba a cikinsa sai asara. Zaginta da kuke yi, tana faɗa muku kuma kun ji, ta bar ku da Allah. Kar ku bari ta je ta zauna gaban Allah a yi muku shari'a kai da ita, me taimaka ka zage ta, baka da ansa da zaka ba Ubangiji. Wallahi tallahi kar ka bari ka je gaban Allah da hakkin Hadiza Gabon. Ku zo za a muku hisabi, Ubangiji ya tambaye ka me yasa ka zagi Hadiza, ka zo baka da ansan da zaka ba Ubangiji. Kaga Hadiza za ta baka a checkpoint, ita ta wuce. Ka rufa wa kanku asiri, ku rufa wa kanku asiri, ku daina zaginta, saboda babu riba a zagin Hadiza sai asara, saboda ba ta yi muku komai ba, ku da laifi kwakwara wanda za ku fito da shi ku ce Hadiza Gabon ta muku. Abin ya yi yawa, me ta yi muku? Idan Hadiza ta yi slimming, ta gaya muku lafiyar ta ce ta bata da ta yi slimming. Jiki nata ne, tana da damar ta yi abin da take so da shi. Kun saka ta a gaba kuna ta zaginta. Duk comment section da ta je ta yi magana sai kun zage ta, kun ɗora wa kanku masifar da ba za ku iya sauke wa kanku ba. Wallahi gara ku je ku roƙi Hadiza gafara ta yafe muku tun kafin dare ya muku. Dan billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ta barku da Allah, billahi azimu ba wanda ya isa ya ƙwace ku. Lokacin kowa yana nafsi nafsi, billahi lazi la ilaha illa huwa za ta barku a checkpoint ta wuce. Ku yi makan ku faɗa, ta ce lafiyar ta ce yasa ta yi slimming ɗin nan, menene damuwar ku? Yo Hadiza Gabon in faɗuwa ta yi ta mutu akan wannan kibar da take da shi, sai ku ce me yasa bata je ta rame ba? Saboda me? Ga nan ta ja kanta ta mutu. Haka za ku faɗa wallahi. Yanzu ta ce muku lafiyar ta ce yasa, saboda lafiyar ta ta yi, ba ku da aiki sai zaginta. Ku ta ɗora wa kanku zunubin da Allah bai ɗora muku ba. Na rantse da girman Allah, babu wanda ya isa in zage shi ya kai ni wuta. Babu shi. Wallahi ba wanda ya isa ya kai ni wuta. Ni ma in ji da nawa zunuban, ina roƙon Allah ya yafe min. Ballantana in zo in ɗora ma kaina wanda ba zan iya saukewa ba. Wallahi ku bari. Ku bari, wallahi gara ku bi ta DM ku roƙe ta gafara ta yafe muku. Wallahi wallahi babu riba a zagin Hadiza Gabon sai dai asara. Saboda ba ku da hujja kwakwara na zaginta. Kun saka ta a gaba, da ta yi magana ku zage ta, da ta ce kaza ku zage ta. Me ribar ku na zagin? Ribar me za ku samu? Dan girman Allah ku yi ma kanku kiyamar laili. Ni fa gani nake ba gaba ɗaya duniyar ba ta da yawa. Kowa ya kusa ya koma ga Allah. Duk da baka san ranar mutuwarka ba. To wallahi wallahi kakka bari hakkin wani ya kai ka wuta. Kada ku bari hakkin wani ya kai ku wuta, ku yi ma kanku kiyamar laili, na rantse da girman Allah. Babu abin takaici ka zo a talaka ka koma lahira ka ji bugu ka shiga wuta. Saboda wallahi wallahi babu masifa kamar ka mutu ka shiga wuta. Na rantse da girman Allah ku yi ma kanku faɗa. Saboda ni ban ga abin da ta tsare muku ba da kuke zaginta. Babu abin da ta tsare muku. Idan ta yi slimming ba jikinta ba ne, naku ne. Everybody have his own life to live. Kowa yana da rayuwar da yake living, ba ruwan wani da wani. Ta ce lafiyar ta, ku ta a lafiyar ta mana, kun sa ta a gaba. Wallahi wallahi ku yi ma kanku kiyamul laili. Idan kuma kuna neman ku tsaya a gaban Allah ku da ita ku kasa ansa tambayoyin da Allah zai muku akan ta, wallahi ku je ku ci gaba da yi. In dai kuna so ku tsaya a gaban Allah ku da Hadiza Gabon, wallahi za ku tsaya kuma Allah zai saka mata. Saboda Allah baya barin laifin wani akan wani, wallahi sai ya ɗaukan mata. Sai ya ɗibi ladan ku ya bata, kuna kallanta za ta wuce aljanna tibi tibi ta ƙyale ku. To don haka ku yi ma kanku faɗa. Ku yi ma kanku faɗa. Na rantse da girman Allah, dan ni ma na san ban wuce zagin ba, dan ni na faɗa duk wanda ya zage ni sai mun tsaya gaban Allah, ni ma ni da shi. Ba zan yafe mishi ba kowaye. In ya zage ni, wallahi wallahi sai mun tsaya gaban Allah da kai, sai ka gaya min laifin da na yi maka ka zaga. Laifi ne tsakanina da Allah, to ka bani da Allah na in je in roƙi gafara a wurinsa, ba kai ba ne kake ba wa mutum gafara. Ku zauna ku yi ta surutu kuna zagin mutane. Ba ma Hadiza Gabon ba, sauran da kuke zama yi da mutane ma shi ma masifa ne. Wallahi ku yi harkar gaban ku, kowa ya harkar gaban shi. Ni wani bai taba tsaya min a gabana, wallahi tallahi babu abin da ya dame ni da kai.
Na gode, na bar ku lafiya.